Muhammadu Buhari, wato Aisha Buhari, ta kwashi dai tsawon watanni 2 bata Najeriya, inda wasu suke zargin cewar ta yi yaji. Jaridar nan ta Daily Trust ta rawaito mana labarin cewa uwar gidan shugaban ƙasa Buhari, wato Aisha Buhari, ta kai kimanin watanni 2 yanzu bata Najeriya, abinda ya fara janyo cece kuce a fadar Bila. Bayanan da muke samu daga majiya mabambanta na cewa uwar gidan ta bar ƙasar ne a dalilin yin bore bisa yadda gwamnatin mai gidan nata ke gudanar da abubuwa a ƙasar. Haka kuma jaridar ta Daily Trust ta tattaro wasu bayanai cewa tun dai da uwar gidan shugaban ƙasar ta tafi ƙasar Saudiya a farkon watan Agusta domin yin aikin haji, har yanzu bata dawo ba. Mahajjatan da suka tafi ƙasar Saudiya domin sauke farali daga nan Najeriya sun jima da dawowa gida, amma sai dai wata majiya wadda ke da kusanci da Bila ta sanar da mu cewa tun bayan kammala aikin hajin uwar gidan shugaban ƙasar ta wuce London. Da aka tambayi wata makusanciyar uwar gidan shugaban ƙasar, sai ta bayyana cewa mama, wato uwar gidan shugaban ƙasa, tana London, daga Saudiya ta wuce zuwa birnin London, kamar yadda majiyar ta faɗa. Da kuma aka tambayi majiyar labarin dawowarta, sai ta ce, "Ban sani ba, abinda kawai na sani shine tana London." An fara lura da cewar uwar gidan shugaban ƙasar ba ta ƙasar nan, kasancewar ana ta yin abubuwan da ya kamata a ganta a gurin, amma shiru kake ji. Bugu da ƙari, wakilin Daily Trust ya ba mu tabbacin cewa hatta bikin babbar sallah da shugaban ƙasa ya yi a Daura, jihar Katsina, inda ya ta karɓar manyan baƙi, matar tasa bata nan. Gani na ƙarshe da aka yi wa Aisha Buhari shine a farkon watan Yuli da suka tarbi jakadiyar Nijar a Najeriya tare da mai gidan nata shugaba Buhari a Bila.
Ƙwace goruba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata.